الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu daman shirya wannan munasaba da kuma aiwatar da ita a aikace. Wannan abin godiya ne ga Allah madaukakin sarki. Don kusan da yawa aka shirya abu sai ya gagara aiwatuwa ko ya gurgunce ko ya samu matsala. To alhamdulillah, mu Allah ya tsaye ba ɗaya daga cikin wannan yadda aka tsara, cikin taimakon Allah gashi ana gudanarwa bayan an gudanar da sauran yankuna. Sai abu na biyu, ina maraba da bakinmu da suka zo nesa da kusa, suka bar ayyukansu da harkokinsu da hidimominsu domin su taya mu wannan munasaba mai albarka irin ta farko a cikin wannan tafiya. Wala Allah ni magana da zan yi za ta shafi malam ne kai tsaye, don ya kamata a ce mun fahimci wane ne shi malam ɗin, kuma wace irin baiwa Allah ta'ala ya masa, mu kuma muka samu daga gare shi. Wannan na shi ne zai karfafe mu akan abin da muke tafiya a kai. Da farko dai, shi malam wani mutum ne da Allah ta'ala ya samar da shi a tsakankaninmu. Wala Allah da ya so kila sai ya samar da shi a Kamaru ko Ghana ko Nijar ko wani wuri haka, wanda wannan tabbataccen abu ne, tunda mutanen Ghana da Nijar duk suna zuwa su ɗasa ko ba halar ba. Kaga da Ghana aka yi shi, kaga can za mu Ghana za ko Nijar ko abin nan ko Chadi ko wani wuri mai kama da haka. Kaga wannan kenan. To sannan sai Allah ta'ala ya kimsa masa wata baiwa da falala ta cewa al'ummar musulmi da suke fafutuka su iya tsayuwa da ƙafafunsu su bi addini sau da ƙafa, tunda ya iske akwai ƙungiyoyi daban-daban na addinin musulunci da suke kira zuwa ga addinin musulunci, irin su Fityanul Islam da sauran ƙungiyoyi masu kama da irin wayannan, wayanda sun gabata shekara da shekaru kuma suna kira zuwa ga addini da tabbatar da addini da rayar da shi. To amma shi sai Allah ya ankar da shi cewa to maganin dukkan matsaloli da ake fuskanta a cikin al'umma shine shi rayuwar tamu ta koma bisa tushen addini. Idan bisa tushen addini muke rayuwa, to za mu ji sauƙin warware matsalolinmu. Shi kansa addinin zai samu tagomashi, mu ma kuma za mu samu ɗaukaka da wannan, kuma za mu yi addinin yadda Allah ta'ala yake buƙatar mu yi addini din. Wannan fahimta ta zama baƙuwa ga mutane da yawa, alhali kuma ba baƙuwa ba ce, don ita ce asali. Asali ita wannan fahimtar ita ce asali, ita ce manzon Allah ya zo da ita sallallahu alaihi wa sallama. Ana cikin duhu na bagalniyan jahiliya, manzon Allah ya zo da kira na rayuwa ta addini, yadda mutane za su rayu akan adalci, za su rayu akan addini, tun da yake za su bauta ma Allah, sannan kuma su shirya makomarsu. Abinda kake a nan duniya shine makomaka gobe kiyama. Saboda ya za mu yi muraya rayuwarmu ta duniya, sannan mu raya rayuwarmu ta lahira kuma. To galibi mutane sun abin nan sai zama ba su fahimci wannan ba, sai suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma duk wani manzo da ya zo ya kira irin mai kama da wannan, za ka ga an yaƙe shi. Haka kuma wanda suka zo da wato ainihin su sabuntawa mutane addini, su nuna masu yadda addinin yake asasan. To malam bai zama bare daga cikin irin wannan ba, shi ma ya fuskanci irin wannan wato ainihin matsala, ta inda yake yana fara da'awansa mahukunta suka ankara cewa to wannan fa irin na jiya ne, irin wanda suka kawar ne yake ƙoƙarin ya dawo. Saboda haka sai suka dira kai, ba su sassafta ba, ba inda suka sassafta.
Duk abin da suke wanda za su kawar sun yi. Gidajen yari ne, kamun, bugu, cutarwa, wane ne wane, duk da gashi na cikin littafin za a ga irin gwagwarmayar da malamin da zamansa a Kirikiri ya yi bayani, da wanda ya zauna tare da su, da abubuwan da ya fuskanta, da zamansa a Sokoto gidan yari, da Kwantagora, da sauran wurare daban-daban da aka tsare, da Enugu, sauran wurare duk ya zo a ciki. Ba dan komai ba saboda ya ce a koma zuwa ga rayuwa ta addini. Kuma abin ban mamaki, sai aka samu cikin al'ummar musulmin da shugabannin da mabiyan sai zama su ne suke adawa da abu. Wanda kuma in dai ba munafunci ba, da za ka tara mutane masu yawa kamar na wa'azin ƙasa baki ɗaya misali, ai kaga suna da yawa, ko na maulidin Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu anhu kaga suna da yawa, ko na maukibi irin na Kadiriya shi ma kaga suna mutane na da yawa. Ka tara wannan mutanen da wancan da wancan da wancan duka tara su a fili ɗaya, ka ci ka yi kuwa ka ce, ya ku jama'a al'umman musulmi da kuka taru a wannan wuri, wanda baya sanya rayu ƙarƙashin inuwar musulunci, hukuma musulma tana gudanar da rayuwar al'umma, ya ɗaga hannunsa. Mutum nawa zai ɗaga hannunsa? Ashe kaga duk ana so. To me yasa ake yaƙa? Ashe kowa na so. To amma me yasa ake yaƙa? Jahilci ko son zuciya. Shikenan. Ko jahilci ko son zuciya. Su kan nan masu mulki su dama suna yaƙa ne saboda duniyarsu da interest ɗinsu. Za a taɓa interest ɗinsu. Don yanzu an ce musulunci na gudanarwa, kaga ba su ne ma'abuta musulunci ba, wasu za su yi ba su ba. To wannan shine hasadarsu. To wannan kenan. Babu wani abu ɗaya wanda ƙirƙiran malami a cikin tafiyar nan, babu abu ɗaya ƙirƙira, babu. Saboda haka duk za ka samu al'ummar musulmi baki ɗaya mahalli ba ma mahallin ittifaki ba ne, mahallin ijma'i ne. Dukkan al'ummar musulmi sun yi ittifaki akan wani. Alal misali, da malam ya rayar da al'amarin bara'a da wula'a, dama malam shi ya zo da bara'a da wula'a, ko dama ya iske ana yi, ya iske ta. Manzo Allah da sahabbansa wa suka yi ma bara'a? Kafirci da zalunci, ko ba haka ba ne? To amma sai zama musulmi sun kasa bambancewa wa za su yi ma bara'a, wa za su yi ma wulaya. Sai malam ya zo ci ga wanda ake ma bara'a, ga wanda ake ma wulaya. An lura, ana bara'a ne ga kafirci, ana bara'a ne ga zalunci, ana wulaya ga Allah da manzo da muminai. Wannan shine abin da ke. Kaga wannan ba kirkira ba ne, ba an kirkira ba ne, haka yake a cikin Alkur'ani rubuce. An lura ai. Nan akwai wani, na ji wannan sharhi kan cewa to ita bara'an nan ana bara'a ne ga waɗanda suka zalunci Ahlul Baiti alaihi wasallam. Sai mutum bara'a cikin gida kenan, bara'an waje kuma da bara'an cikin gida da bara'an waje. Bara'an waje shine wanda aka yi makafirai da dagutu da nassin Alqur'ani. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an yabudu Allaha wajtanibu at-taghut. Ko yawwa, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Kaga wannan bara'an bai ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kamun ya bar duniya ya ayyana suwa za a bi, wa za a bi, kuma ya za a yi. Duk ya yi bayani da nassosin Alkur'ani da kuma ingantattun hadisai, duk ya yi bayani, ko ba lura ba? To sai aka samu wasu sai suka ɗauka yaƙar iyalan gidan annabin da faɗa da su shine ma addini. Aka tarwatsa su, aka karkashe su, aka sa su gidan yari, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Saboda haka sai zama wajibi in kai kana bin wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bin wasiyar manzan Allah, kana bin wato ainihin koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya bayyana, to dole kai bara'a ga wanda suka zalunci manzan Allah da gidan manzan Allah. Kaga wannan bara'an cikin gida kenan. Ko yanzu misali muƙaddara kana bin Ahlul Bait 100% ibadodinka, mu'amalolinka, itikadinka, waye da sauransu. To ya halasta kuma ka yi wilaya da azzalumai da kafirai? Akwai inda aka halasta maka? Idan ka yi bara'a da waɗanda suka zalunci Ahlul Bait, kuma an waje ya an halasta maka kai wilaya da azzalumai da kafirai da kafirci? An halasta maka? To ga gani.
Ba halasta maka ba. Da nassin Alqur'ani, wala tuti'il kafirina wal munafiqin. To kai yanzu an halatta maka bin kafirai da munafikai saboda kana bin Ahlul Baiti? Ko ba? So ya kamata mu fahimci wannan da kyau, da irin baiwar da Allah ya mamala ta wannan janibi. Sannan kuma su malam ya aiwatar mana da wannan bara'a da aikace, kuma shi yasa aka shiga halin da aka shiga a ciki. To sai abu na biyu wanda addinin nan ya tanada shine wato ainihin ukhuwa, yan uwantaka. Innamal mu'minuna ikhwatu, haka Allah ta'ala yake cewa mu'minai yan uwan juna ne. Sai zama yan uwantakar da take tsakanin almajiran malam to ta kuma yan uwantaka ta jini. Sai zama an haka ma an haɗa wani mujtama'a ne wanda mutane suke ɗamfaruwa da junansu, suna son junansu, suna sadaukarwa wa junansu da niyya da hadafin samar da al'umma. Wannan kuma shi ma ba bid'a ba ne, ba abu ne kirkirarre ba. An lura, samar da al'umma abin da manzon Allah yake na sallallahu alaihi wa alihi, tunda ya zama ya samar da tsaftatacciyar al'umma daga cikin gurɓatacciyar al'umma. Kuma shine abin da Shehu Usman dan Fodiyo ta gamar labar rahmati, samar da tsaftatacciyar al'umma daga cikin gurɓatacciyar al'umma. Haka kuma za mu ga kwana-kwanan na Imam Khomeini rahmatullahi alaihi shi ma haka ya samar da tsaftatacciyar al'umma daga cikin gurɓatacciyar al'umma. Kuma wannan da nasin Alƙur'ani, da nasin Alƙur'ani, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Haka hankoron shine a samar da wata sabuwar al'umma da take ɗauke da saƙon Allah ta isar zuwa ga sauran al'umma, ta zama abin koyi, ta zama model wanda za a gani a kwaikwaya, ta yi magana a ji addini, ta yi aiki a ga addini, ya zama ganin ta kawai isar da saƙo ne. Wannan yana daga ciki. Sai magana ta alal misali a gurguje saboda lokaci, abin da ya shafi samar da yanayi ko ƙasa ko al'umma ɗora akan littafin Allah. Wannan ma ba bid'a ba ne, ba sabon abu ne, ba malam ya zo da shi ne daga tunaninsa ba. Wani abu ne wanda Allah ta'ala marke sarki, inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu. Ƙasata mai yalwa ce, inji Allah, ni kaɗai za ku bauta ma. Bauta Allah ɗin nan ta ƙunshi komai, duk rayuwa. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Baki ɗayan rayuwa da rayuwa da dukkan abin da kake tunani ko kai har yadda za ka yi kallo ko ka gani an tsara maka a cikin Alƙur'ani, yadda za ka yi tafiya, yadda za ka yi magana, yadda za ka ci abinci, yadda duk gashi nan an tsara, da abin da ya halasta ka ci da wanda ya kamata ka ƙaurace ma, da wa za ka aura, wa za ku zauna, duk gashi nan an yi. Wannan shine hayati wa abin da za ka saya, abin da za ka sai da halasci da haramci, duk an yi bayani. Saboda haka aiwatar da wayannan ƙa'idodi da dokoki a bisa ƙasar Allah Maɗaukakin sarki shine hankoron addinin musulunci. Shi ya sanya ƙarnin farko na musulunci, musulunci sai da ya dangana da Afirka, sai da ya je Habasha, sai da je Misra, sai da ya zo har Andalus ma, ƙasar Turai, sai da je har Andalus. Tashin farko, ƙarnin farko, musulunci bai san kan iyaka da boda ba sai da ya je Turkey, Turkiya, sai da ya je Caucasus, ƙasashen Rasha da Chechnya da sauran irin wayannan wuraren. Ƙarnin farko musulunci, wannan shine ma'anan inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu. Sai bature ya zo ya tsaga ƙasa ya ce mata Najeriya, cikin ƙasar Allah mai faɗi sai ya yi tasa, ya mata kan iyaka gaba da yamma da arewa, ya mata dokoki da ƙa'idodin wajen na Allah, ya mata dokoki da ƙa'idodi wajen na Allah. Sannan ya ce wanda ke cikin wannan tsukin ƙasan to dole shi abin da ya tsara shi za a bi, ko da kawai ya saɓawa na Allah ɗin. Sai malai ce a inna ardi wasi'a, ai ƙasa Allah mai yalwa ce, kuma bauta ma Allah ake a ko ina, ko da ma ka yanke wata ƙasa ka tsuke ta, to dole a bauta ma Allah cikin wannan ƙasa ɗin. Saboda ka kasanto muna cikin Najeriya ƙasar Bature, to bai fidda ta daga ƙasar Allah ba, kuma dole dokokin Allah su yi aiki a ciki, saboda mu bayan Allah ne, addini kuma na Allah ne. Saboda ka dole dokokin Allah da ƙa'idodin Allah su yi aiki a cikin ƙasar Allah. Suka ce a tafa wannan ba zai yi ba, ƙasa ta Bature ce.
Ƙasa ta 'yan ƙasa ce. Shi ne fa maganar da ake kenan. To da yawan mutane sun fahimci cewa, da yawan mutane musamman ma 'yan boko, ko yi haƙuri 'yan boko, musamman 'yan boko wanda training ɗin bature ne sai wanda Allah ya tsare, sun fahimci cewa tunda an tsaga wannan ƙasa an ce mata Najeriya, to nan ba dole ba ne sai an yi hukunci da dokokin Allah, ba ma buƙata, saboda ma ƙasan ma ba mu kaɗai ba ne, ba mu kaɗai muke ciki ba, wane ne wane ne, da uzurori daban-daban daban-daban daban, uzurori daban-daban. Suna ganin cewa ba ma sai an yi hukunci da dokokin Allah ba, in ya so wasu can su je su yi, wasu ma can wata ƙasa su je su yi, mu kuma nan ba sai mun yi ba. Malai ce a'a, ba ƙasa Allah sunanta ƙasa Allah, bayan Allah sunansu bayan Allah, addinin Allah sunansa addinin Allah, kuma ya saukar da dokokin Allah ne a doron ƙasar Allah don bayan Allah. Saboda haka kowace ƙasa suke, so ba ma boda, ba kan iyaka. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba ta da kan iyaka. Wannan yana daga cikin baiwoyi da Allah ta'ala ya yi ma malam. Kuma na san musulmi kowa ni inda yana shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ba na jin yana da saɓani da malam akan wannan. Sai dai ko mahanga, abin da ake ce ma usulubi, ya za a yi a yi yau, to wannan ana iya samu. To ya za a yi wannan abun ya haƙaƙa yadda Allah ke so? To kowa na da usulubinsa. Wannan ganin cewa shiga za a yi a gyara, wannan ganin cewa a bari a jira sai wani lokaci, wannan ganin a'a ba ma sai an yi bara'a ba wani lokaci, a'a kowa wani ilimi za a yada, wani a'a zikiri za a yi ta yi, wani kowa da irin mahangansa da yake gani. Amma babu khilafa tsakanin musulmi akan wannan. Dukkan musulmi sun yi ittifaki akan cewa dole musulmi ya rayu ƙarƙashin dokokin Allah. Amma ta wani salo ko ta wani siga? Dama malam ma bai tsoke da awan ba, bai tsoke ce dole sai ta hanyar nan ne mutum zai, in ka fahimta to dole sai ta wannan hanyar ne. A'a, kana da dama a makarantar da kake, makarantar Ahlus sunna kake, makarantar Ahlus sunna ma shafi'iyya kake, malikiya kake, hanbaliya kake, kana da fatawoyi, kana da maraju, amma dai kai ittifaki akan cewa wa'annan asasiyat din, wa'annan jigajigan shimfiɗa ɗin ukuwa ta musulunci ba mai inkarin wannan. Ina mulmul ikhwatu, abin nan bara'a da wala'a ba mai inkarin wannan. Ƙasar Allah ba mai inkarin ƙasa ta Allah ce, ko ba bauta ma Allah a doron ƙasa Allah ba mai inkarin wannan. Tafiyar da dokokin Allah a doron ƙasa ba wanda yake inkarin wannan. Amma akwai wasu masail na rayuwa wanda la'alla kana da bukatan wanda zai abin da ake ce mata kalidi, ko akwai abin da ake ce mata kalidi. Wannan ko ma a mazhaban Ahlul Bait ne alaihi salam akwai wannan ma. Ko a mazhaban Ahlul Bait ya kamata, ya wajaba ne ya zama kana da wa kake takalidi da shi a cikin al'amuranka na yau da gobe. Aurenka ne, harkokinka na abuwa da sauransu, akwai wani malamin da kake bin karantarwarsa ko fatawoyinsa domin ya ɗora ka akan daidai. Ko da shi malamin nan a wace ƙasa yake ko a nesa, inda ya cika sharuɗa to lazim akwai wannan. Kai ma ba wannan ba, ko a cikin tsokin ma makarantar ahlul baitin akwai abin da ake cewa at-tab'id, ka karɓa daga wannan malami hukunci kaza, ka je wurin wancan malamin ka karɓa hukunci iri kaza, wannan malamin ya hukunci iri kaza, ka je yayi maka kabi wancan yayi hukunci, akwai at-tab'id, ka raba. So wannan malam bai da matsala da wannan, bai da matsala da wannan, tunda bai ma ce shi mujtahidi ba ne, bai ce shi marja'i ba ne. Akwai maraji'u, shi ma akwai marja'in da yake matakalidi, shi ma akwai na gaba da shi, akwai wanda yake matakalidi. Amma a wannan asasiyat din da maraji'u da muqallidu an haɗu akai, ba wanda yake inkari akan su. Amma wurin yau da gobe da mu'amala da sauransu da sauransu, to wannan akwai wannan kuma. To abun na gaba da nake so in karkare da shi shine cewa dangane da abin da ya shafi makarantar Ahlul Bait alaihi salam, tabbas ko mutum shine hasidin idza hasada ko kuma marashin adalci, to dole jinjina ma, dole jinjina ma. Saboda ilimin nan na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, malamanmu da iyayenmu da malamansu sun iske shi rubuce sama da shekara 1000 cewa ga abin da annabi ya ce, ga waɗanda za a yi. Ko? Yawwa, taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati ahli baiti. Musulmi ba ittifaqi suke ba, ijma'i suke akan wannan hadisi. Hadisi ne mutawatiri, Hadisi ne da ba kura a cikinsa, ba wani shakku a cikinsa cewa Ahlul Bait za a yi. Kuma wannan umarni na manzon Allah, kamun mu zo duniya akwai wannan umarnin. Su aka yi ma wannan umarnin? Almajiran manzon Allah da ke zaune tare da su, shi su yi ma wannan umarnin. Sai aka yi rishin sa'a, wal iyadu billahi, wasu abubuwa suka biyo baya suka bijiro wanda suka sanya sai ya zama wa'annan sun bar wannan koyarwa ɗin na itirati, sai ya zama an watsa itira ɗin ma, iyalan gidan annabi ma aka karkashe, aka karkama. Wannan tarihi ku karanta tarihi ku gani, Imam Hussein ya aka yi da shi, Imam Hassan ya yi karata, Imam Baqir ya yi karata, Imam duk wannan a'imma din duk ku ga ya suka ƙara, duk wanda manzo Allah ya ce abin ya yi karata. Kai mabiya ma, mabiya ma, mabiya ka ji ya tarihin mabiya, me suka yi, wace irin wahala suka ci saboda suna riƙe da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wanda suka karkashe iyalan gidan Annabi suka tarwatsa su, sai suka zama su ne malamai, su ne hakimai, su ne shugabanni, kuma lokaci guda su ne malamai. Me kake tsammanin za su rubuta? Me kake tsammanin za su tsara? To shine abin da muka samu kanmu a ciki. Kuma alhamdulillah, da yake gaskiya sunanta gaskiya kuma ba ta koyuwa, sai ya zama suna so ba su so suka rubuta wannan gaskiyar a cikin littafansu cewa ga abin da annabi ya faɗa, ga abin da annabi ya faɗa, ga shi, ga shi, ga yadda aka yi, ga yadda aka suka kawo ma tarihin yadda aka yi hujumi akan iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Su da aka ce ku bi itira, sai ba su bi itira ba, suka yaƙi itira, suka karkashe su. Sai ya zamana yanzu al'ummar musulmi su take bi a matsayin shugabanni da malamai. Su ne shugabanni, su ne malamai. Saboda haka su na baya, mu kenan da muka zo, sai ya zama an idan su sun riƙe reshe, to na baya sun riƙe ganye. Eh mana, me ya kamata a riƙe? Tushe. Sai waɗanda aka gaya mawa sai suka riƙe reshe, wanda suka biyo bayan suka riƙe ganye. Shi ne abin da ake ciki. To sai Allah ta'ala mafi sarki ya ba malam ƙarfin hali na ya bayyana cewa ga yadda abin yake. Wannan ba kowa zai iya ba. Malamai nawa suka karanta? Malamai nawa ke karantarwa? Malamai nawa suka yi rubutu? Amma ba mai ƙarfin halin ya fito cikin jama'a ya ce ga yadda annabi ya ce. Ba ba su wannan ƙarfin halin, amma shi an ba shi. An ba shi ƙarfin halin yin bara'a daga azzalumai da dawakitai, an ba shi ƙarfin halin ya bayyana matsayin gidan annabi da iyalan gidan annabi. Saboda haka ko da ma muƙaddara wani yana da saɓani da malam ko to watsi da waɗannan abubuwan guda biyu, da waɗannan matsaya na da'awa da na gidan manzon Allah, butulci sunansa. Sunansa butulci. Ya kamata ka butulce ma ni'ima? Yawwa, Malam Abdullahi Lokos ya yi magana, Dakta, cewa ba dan malam ba da yanzu wasu mu 'yan banga ne, wasu mu 'yan kaza ne, wasu mu 'yan kaza ne. Yanzu wannan ya kamata wanda ya masa sanadiyan wannan kai masa butulci? Bai kamata ba. Alal aƙalli a wannan niɗa, a wannan tsuki ɗin, makadara kana da saɓani, kila ma kana bin wata fatawa ta daban, to ba matsala ba ne kana bin wata fatawa ko kana ko abin da ya shafi rayuwarka ko wani abin da ya shafi mu'amalanka, ga wani marja'in da kake karɓan fatawa a hannunsa, wani ba matsala ba ne. Ba matsala ba ne a wajen malam, ba matsala ba ne a wajen kowa duniya addini, ko kuma kai kana tare da malam a wannan amma kai ba malike ne ko kai ba shafi'i ne, wannan ba matsala ba ne. Ko kai sufi ne amma kana tare da malam akan asasiyat na tabbatar da addini da kuma samar da wato ainihin shari'ar Allah da adalcin Allah a doron ƙasa, wannan ba iskali ba. Amma a yi maka irin wannan tagomashin, a baka irin wannan haske, a haska maka rayuwarka. Kai malami ne, ka karanta addini amma baka san da zaka aikata shi ba, to an gwada maka aikace. Kai malami ne, ka karanta zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma baka san da zaka yi mu'amala da su, gashi aikace an aikata. To me matsala a ciki? Babu wata matsala. Kana da marja'in da kake takalidi da shi a wajen al'amuranka, auratayyanka, cinikayyanka, mu'amalanka, ko ma siyasanka in kai dan siyasa ne, ma mushkila, ba mushkila. Kai ba maliki ne amma ka fahimci asasiyat din da malam ke kira, kuma lazim ka ba da gudunmuwa ka haɗa kai domin haƙaƙan wannan. Ko kuma kana da wani usulubi da kake ganin shi za a yi ba wannan ba, Wannan ma kuma duk wannan ruwanka dai gaskiya. Ruwanka. In kana da wani usulubi ko wata hanya ko wani salo da kake ganin ya kamata addini ya tabbata ba ta wannan ba, to masha Allah. Na'am, alhamdulillah. Amma makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wasalam su ne ramzi, abun koyi na tabbatar da addini. Ya Ahlul Bait suka rayu, ya suka yi mu'amala da ɗawagitan zamaninsu, ya suka yi mu'amala da azzaluman lokacinsu. Wannan kuma kowane daidai zamanin da ya zo da lokacin da ya zo da abin da ya fuskanta, to ya gwada abin koyi, ya isar da saƙonsa. Daɗa Imamu Ali ne alayhi salam, a Imamu Hassan ne, a Imamu Hussein ne, kowa da daurinsa da aikin da ya yi a lokacin da ya samu kansa, a yanayin da ya samu kansa, ya yi abin nan, ya yi aikinsa, ya yi aikinsa. Saboda ba matsala ba gubar a cikin wannan. To a gurguje wannan littafi da malam ya shifta aka rubuta, kamar yadda ya bayani a ciki cewa ya faɗa ne ana rubutawa, kuma wala Allah ba komai da komai ne malam ya faɗa ba, ya taƙaita, ya yi ijazi ne. Kila inda za a rubuta komai da komai zai zama wato manya-manyan littattafai ne. To mun taɓa ziyaran Ayatollah Kamal Haidari hafizahullah, to sai mana hadiya ta CD. Lokacin CD ake yayi, CD, CD. Sai ya babba mu da muka ziyarce shi haka a matsayin ɗalibai kuma baki, sai ba mu kyautan CD. Ya ce hadha huwa Kamalul Haidari, idza kuntum tabhasuna an Kamal Haidari fa hadha kulluhu huwa Kamalul Haidari. In kuna son ku san wane ne Kamal Haidari, to gashi ga hannunku, shine Kamal Haidari, A to Z ɗinsa shine wannan. To shine wannan littafin. Kana son ka san malam, wannan littafin shine malam.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala
Saboda haka wanda ba su rayu tare da malam ba yanzu, nan da shekara 100 masu zuwa, to suna tare da malam in suna tare da wannan littafin. Nan da shekara 200, 300, 1000, kamar yadda muke tare da Shehu Usman Dan Fodio, ba mu gan shi ba amma muna tare da shi, saboda ga littattafansa da bayanansa da komai. Akwai Infaqul Maisur, akwai Tazyinul Waraqat, akwai ma littattafai da yawa da aka rubuta da shi ma ya rubuta da kansa. Saboda haka wane ne Shehu muna iya bayani akan Shehu, mun san shi. Saboda wane ne Imamu Khomeini muna da bayanai, wanda suka san shi sun san shi, wanda ba san shi ba kuma akwai littattafai da bayanansa da komai gashi nan. Wane ne sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah? Wannan shine malam Zakzaky ga yana. Saboda haka ba mu da haufi nan da shekara 100 ko 200 ko 300, insha Allah kira ya samu zaman, ya samu garanti insha Allah. Sai bi ‘ya'yanmu da za su zo da jikokinmu za su karanta su ga wane ne, ya aka yi, me ya faru, su ga adalci, su ga zalunci, su ga wuce gona da iri, su ga wato dakewa da haƙuri da juriya da ɗaukan gabara da sauransu da sauransu. Saura kuma bayanai insha Allah ta'ala an karanta za a ƙara samun bayanai. Muna fata na ɗan haska yadda za mu san wane ne malam ɗin. Ni a fahimta ta, amma daidai tsukakkiyar fahimta ta. Yau ban sani ba, taiwa wani kuma ya karanci abin, ya karanci malam, ya karanci abin ta wani janibi, shi ma zai iya bayani yadda ya fahimta. Amma ni iyaka fahimta ta ke, tsukakkiyar fahimta ta, haka ni na fahimta. An lura ai. Saboda haka muna fata Allah ya sa albarka a cikin wannan al'amari, ya ba mu sabati da istiqama, da kuma tsawaita rayuwar su malam. Allah makin sarki, muna roƙonka ka cika malam burinsa na ganin wannan al'umma ta dawo akan doron adalci na addini. Bi haƙƙi Muhammadu wa ali tayyibin tahiri.